Haka yanzu za ku yi wa'azi ku tashi, sai jami'an tsaro, SS, CID, police, sai su kira ku, sai su ce an ji cewa kun ce za ku je ku buga bom a wuri kaza. They want to take the foolishness out of you. Suna son su mai da ku wawaye ne. Saboda me? Saboda sun san galibi ustazanmu da malamanmu ba su iya magana da 'yan boko ba, su iya magana da hukuma ba. Da sai ka natsu, sai ka ce a ba haka ba ne, shikenan kawai. Kar kai magana doguwa. Amma ustaz sai ka ce ni din eh da yaushe to an ce din. Ah, they have taken the foolish out of you. Dama sun zira ka ne. Ko kun fahimta jama'a? So ku gane, shi yasa wallahi yana daga cikin aiki akan malaman sunna a wannan zamanin su koyar da waɗannan ustazai yaya ake dealing da 'yan sanda, ya ake dealing da SSS, ya ake dealing da jami'an tsaro. Don wallahi idan harka ta kama malamai ko ustazai da waɗannan irin 'yan boko ko waɗannan makirai, yanzu nan sai su zirma su, because they are not exposed to the world. Ba su goge da irin duniyarsu ba. Sai a ce maka, ustazu, e rubuta irin yadda kake wa'azozi a nan. Sai ka rubuta cikin sadara uku: ina wa'azi ne zuwa ga Alkur'ani da sunna a bisa manhaji na salaf. Sai ka ba su. Shikenan kawai, shikenan, haka ake yi. Ce a to ai baka faɗi ba, kana kafirta mutane ko kana kaza. Sai ka ce a to ka rubuta wannan tambayar, sai an samu. Wallahi yadda ake koya ustazai karatu, sai an koya musu wannan, don abin da yake faruwa jama'a, da haka ne suke bi suke rugurguza dukkan da'awoyi da suke tasowa. Ko kun fahimta jama'a? Ku je ku tambayi Hafiz Ringim, shugaban 'yan sandan Najeriya. Ku je ku tambayi Balla Nasara, shugaban 'yan sandan jihar Kaduna. Ku je ku tattauna da su, ku ga yadda muka yi dealing da su da suka shiga harka da mu. Sai da suka waye gari fitowa suke suna janye kansu. Tambaya ce za a yi maka da gangan, ana son a zira ka. Sun ɗauka cewa yadda suka fito daga ƙauyukan Ringim da ƙauyukan Kebbi, haka mu ma 'yan ƙauye ne. Zaria tsakiyar Najeriya ce, tsakiyar birni ce. Litunzira ummal qura wa man haulaha. Mu 'yan birni ne, ba 'yan ƙauye ba ne. Sai da suka waye gari kowannensu yana jin kunyan maganar, maganar ta zama mishi abin kunya. Sai da aka waye gari a wannan lokaci shugaban 'yan sanda na garin na ya tara 'yan sanda yana gargaɗin su, to kun ga fa yadda malamai suka zama ba su da mutunci, don haka duk ɗan sandan da ya taɓa wani malami za mu kore shi, ba ruwanmu da shi.